Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. Sanama tana zubar da hawaye don ba ta da ƙarfin yin kuka mai ƙarfi, ta shiga girgiza mata kai cikin baƙin ciki. Hanash ya ce, "Ni kada kako," ya faɗa yana nuna kansa. Cikin isa da takama Samuel ya ce, "An da ke kaɗin kai dukkan abin da za ka yi. Ka ci sa'a ma da ban illata ka ba, a kanta babu abin da ba zan iya yi ba." A hankali Sana ta ɗago kanta ta kalli Samoli jin abin da ya ce. Hanash ya ce, "Saboda tsabar rainin hankali da rashin sanin shari'a da haƙƙin ɗan adam, shine zaka shigo har cikin gida naka da ke ni?" Gyara tsayuwarsa Samoli yayi, kana ya ce, "Ko kana buƙatar ƙari ne?" Hanash ya ce, "Wallahi sai na ga wane ne ubanka, sai na ga uban da ya ɗaure maka gindi, shege ɗan iska fasiki, karuwan namiji kawai." Samuel ya yi guntun murmushi kana ya ce, "Kai inda ka san waye uban nawa da baka soma yin marmarin cewa zaka gan shi ta wannan hanyar ba. Kuma da kake maganar shari'a da sanin haƙƙin ɗan adam, kai abin da kake yi daidai ne? In ban da rashin sanin daraja da ƙimar ƴa mace har zaka iya saka hannu ka mare ta, har kana wani fiffika kana nuna ƙarfi, wane ne ya faɗa maka ana nuna ƙarfi akan mace? Idan ƙarfi kake da buƙatar nunawa ka je ka tari maza ƴan uwanka mana, amma saboda kai lusarin namiji ne wanda ya rako maza duniya, wanda bai san mutunci da ƙimar kansa ba, bai kuma san darajar da Allah ya yi wa ƴa mace ba, shine har kake fiffikar dokar mace." Hanash ya ce, "Au, kai har maganar kima da sanin daraja kake yi? Kai yanzu inda ka san kunya har zaka iya kalle ni ka yi maganar sanin mutuncin kai? Lallai kam, ko da yake dama an ce 'yan iska ba su da ta ido, banzaye 'yan iska fasikai kawai, waɗanda ba su da aikin yi sai yaɗa barna a doron ƙasa. Sannan da kake cewa inda na san wane ne ubanka ba zan yi marmarin ganinsa ba, wane ne shi?" Kana ya mayar da kallonsa ga Sana ya ce, "Karuwa fasika kawai." Samoli ya matso dab da shi ta yadda har suna iya jiyo numfashin juna, haɗi da kallonsa ido cikin ido, ya nuna masa yatsa sannan ya ce, "Kul, kar ka sake ce mata karuwa, idan ba haka ba." Ya cije labbansa da ƙarfi haɗi da yin ƙwafa, "Sannan idan kana son sanin wane ne ubana, sai ka nemi ganin nasa kamar yadda ya ce." Kana Samoli ya juya cikin takunsa na isa ya nufi mota. Kulu ta kalli Hanash ta ce, "Kar ka kuma ce mata karuwa, dan ba karuwa ba ce." Ido Hanash ya rintse da ƙarfi, kana ya kalli Kulud ya ce, "Please, kar ki saka kanki cikin wannan maganar." A hankali Kulud ta saki Sana ta nufi Hanash. Sana ta yi saurin riƙo ta amma ta fusge. Ta taka har gabansa ta kalli cikin ƙwayar idonsa ta ce, "Ban gane kar na saka kaina cikin wannan maganar ba. Me kake nufi Hanash? Ya ma za yi a gabana kuma ina tsaye ka rinka kiran Sana da karuwa kuma fasika? Wallahi in ban da arzikin aure da kuma matsayinka na ɗa namiji, haɗi da girman igiyoyinka da ke kaina, da na nuna maka mai haƙuri bai iya fitina ba. Kai da kake da ƙanne mata kuma kake neman haihuwa har kake aibata 'ya'yan wasu, kamar yadda ƙannenka suke mutane, haka Sana da Samoli suke mutane masu cikakken gata. Hanash, ka bi a hankali, don haihuwa za ka yi. Kuma shi ciki mai haifa-haifa ne, ba a san abin da zai haifo ba. Ka daina zagi kana aibata 'ya'yan wasu, don baka san kai ma abin da zaka haifa ba. Ina jiya maka tsoron kada Ubangiji ya yi maka jarrabawar da za ta fi ƙarfinka, jarrabawar da za ta gigita ka. Hanash, ka kiyayi duniya da rayuwa, don ita duniya tamkar mace ce mai ciki, ba a san abin da za ta haifa ba. Haka kuma kaddara mace ce mara tabbas, a koda yaushe tana iya canzawa." Hannu Hanash ya rufe cike da takaici ya kalli Kulud ya ce, "Idan ba karuwar bace mecece, ko kin san sau nawa ina kama su ido da ido suna aikata masha'a? Sau huɗu ina ganin su, biyu a ofis ɗin abokin karuwancin nata, ɗaya ranar ɗaurin aurenmu. Sannan da idona na ga ya kai ta gidansa lokacin Papu ya aike ni gidan abokinsa a unguwar." Tsayuwarsa ya gyara kana ya kuma cewa, "Sai ki faɗa min yanzu duk macen da take bin namiji har zuwa gidansa mecece ita?" Shiru Kulut ta yi tana kallon Hanash cikin takaicinsa, murmushi yayi ya ce, "Baki da amsar bani ko? To idan baki da amsa ni ina da amsa. Sunan macen da ke bin namiji har zuwa gidansa karuwa, fasika ko mazinaciya. Don haka waɗannan sunayen duk sunayenta ne," ya faɗa yana nuna Sana. Cikin zafin rai Kulut ta ɗaga hannu da niyyar kifawa Hanash mari, tsaye da hannun nata ta yi a daidai fuskarsa ta kasa ƙarasa abin da ta yi niyya. Hannunta da ke kyarma Hanash ya bi da kallo cikin tsantsar mamaki ya ce, "What?
Kulut, dama na zaki dan na faɗi gaskiya? Hannunta ta yarfe haɗi da durƙushewa a ƙasa, ta fasa gegitaccen kuka mai cin rai. A hankali Sana ta tako inda Kulut take durƙushe tana kuka, ta saka hannu ta ɗago ta tana zub da hawaye ita ma. A hankali Kulut ta ɗago kanta ta kalli Hanash ta ce, Allah ya isar musu ya kuma saka musu a bisa zarginsu da kake yi. Hanash ya ce, wai baki yarda ba ko me, kina nufin shar da ƙarya na yi musu? Ko kina nufin ƙage na yi musu? Ko so kike ki ce ba karuwar bace? A fusace Samoli ya juyo cikin ƙaraji ya ce, na ce kar ka ƙara kiranta da karuwa ko? Ya faɗa yadda ka san an yi masa sammacin mutuwa. Cikin sanyin jiki Kulut da Sana suka miƙe tsaye rungume da junansu. Hanash ya kuma gyara tsayuwarsa cike da gadara ya ce, idan na maimaita menene zai faru? Tsayuwa Samoli ya gyara haɗi da tattare hannun rigarsa, kana ya zuba hannunsa cikin aljihun wandonsa, haɗi da jefa idonsa cikin na Hanash ya ce, "Oke, ƙara faɗa idan ka isa, kai cikakken mara kunya ne." Hanash ya ce, na faɗa ita ɗin karuwa ce. Yadda ka san mahaukacin zaki haka Samoli ya nufi Hanash gadan-gadan, yana wani irin takun ƙarfi haɗi da fitar da huci mai zafin gaske. Kai da ganinsa ka san ransa ya zo iya wuya, ran 'yan maza ya yi mugun ɓaci. Shi ma Hanash nan naɗe hannun rigarsa yayi yana jiran ƙarasowarsa. Ganin abin da ke shirin faruwa ya sa Sana saurin shan gaban Samoli tana kuka kamar ranta zai fita, kana ta ce, "Please no." A harzike Samoli ya zagaye ta yana ƙoƙarin ƙara nufar Hanash. Da sauri ta kuma shan gabansa haɗi da sanya hannunta a saman ƙirjinsa tana ƙoƙarin dakatar da shi. Cikin kuka ta ce, "A'a dan Allah." Jajayen idanuwansa ya zuba a cikin nata na tsayin lokaci ba tare da ya ce komai ba. Ya daɗe yana kallon ta ido cikin ido, kana cikin zafin rai ya farzar da iskar bakinsa, haɗi da naushin motar da ke kusa da Hanash, inda ya daka a jikin motar ya lotsa, hannunsa da ya naushi motar ya ji ciwo, ya shiga zubar da jini. Cikin firgici Sana ta zaro ido haɗi da saurin riƙo hannun ta ce, "Kana bleeding," ta faɗa cikin tashin hankali. Ganin yadda ta kiɗime ya sa shi kafe ta da shanyayyen idanuwansa, da sauri ta zame ɗan kwalin kanta, ta ɗaure masa hannun tana ci gaba da kukanta. A hankali Sana ta riƙe hannun Samoli ta ja shi cikin mota, ta buɗe masa ya shiga. Sana ta zagaya za ta shiga cikin motar Kulut ta ce, "Mai Sana, jira na ɗauko hijabi na mu tafi gidan tare." Murmushi Sana ta yi kana ta ce, "Oke, maza je ki ɗauko." A hankali Kulut ta juya za ta shiga cikin gidan. Sana na gani ta shige ta yi saurin buɗe motar ta shiga. Cikin muryar kuka ta ce, "Za ka iya driving ɗin?" Bai ce mata komai ba, ya yi wa motar ki. Jikin baba mai gadi na rawa ya buɗe gate. Samoli ya zo zai fita, ya tsaya ya ɗauko card ɗinsa ya miƙa wa mai gadin. Ya ce, "Ka kira ni daga baya." Cikin rawar jiki baba mai gadi ya karɓa haɗi da yin godiya. Samoli bai kuma yin magana ba ya ja motar. Sai da ya fita daga unguwar gaba ɗaya kana ya yi fakin a gefen hanya. Haɗi da kwantar da kujerar motar yake shingiɗa gami da lumshe idanuwansa. Yana fitar da huci tare da sauke ajiyar zuciya akai-akai. Ido Sana ta ƙura masa tana mamakin abubuwa da dama. Abu na farko da ya tsaya mata yanda ya yi a kanta da yanda gaba ɗaya ya yi losing control. Saboda kawai an ce mata karuwa. Dan ta ga yadda kalar idonsa ta canja, ta kuma hango tsananin ɓacin rai a cikin ƙwayar idonsa. Ta tabbatar in banda ta yi gaggawar shiga tsakiyar su, da Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru. Can ƙasan maƙogwaronta ta maimaita kalmarsa, a kanta babu abin da ba zan iya yi ba. Sake kallon yadda yake faman huci ta yi yana fitar da numfashi tare da sauke ajiyar zuciya. A ranta ta ce, yanzu wannan duk a kaina ne? Idan a kaina ne ya yi wannan abun, to me hakan yake nufi? Idan dan an ce min karuwa ya shiga cikin wannan matsanancin halin yanayinsa ya canja haka, to menene manufar yin hakan? Tana cikin yin zancen zuci ta ji ya ce, me yasa idan yayi miki abu ba kya iya ramawa? Yayi maganar ba tare da ya motsa ba. Idonta na kansa cikin muryar kuka ta ce, na yi wa Kulut alƙawarin dukkan abin da ya yi min ba zan kuma ramawa ba. Oke, ta san yana yi miki hakan kenan? A'a, bata sani ba. Ta faɗa still idonta na kansa. Idan bata sani ba, ya aka yi kika yi mata alƙawarin? Cikin sanyin jiki Sana ta bashi labarin komai tun daga farkon haɗuwar su a ranar da suka yi graduating har zuwa ranar da ta yi wa Kulut alƙawarin ba za ta kuma yi masa komai ba har abada. Ashe rashin kunyar ki ce ta jawo miki ko? Ya faɗa yana buɗe idonsa a hankali. Yanzu in banda tsabar rashin kunya ina ke ina marin namiji, duk abin da ya yi miki ma daidai ne wallahi. Dan ma yana da sauƙin kai da sanyin zuciya, inda irin mu ne Ya ƙarasa maganar yana yin murmushin gefen baki. Ido cikin ido Sana ke kallon Samoli, tana kallon cikin ƙwayar idonsa. Wani irin abu take gani daga cikin ƙwayar idanun nasa mai kamar brown color. Idan ta kalli farin cikin idonsa sai ta ga yayi mata wani iri, kwata-kwata ta kasa fassara abin da take hangowa cikin ƙwayar idon nasa. Shi ma cikin ƙwayar idonta yake kallo, jin yanayinsa ya fara canzawa, Ya sa shi saurin kau da idonsa daga kallonta ya mayar da kansa gefe. Ajiyar zuciya ta sauke da ƙarfi, kana ta kalli hannunsa a kiɗime ta ce, "Har yanzu yana bleeding fa, don Allah mu je hospital." Ta faɗa tana ƙoƙarin riƙo hannun, saurin janye hannunsa Samoli ya yi haɗi da tsuke fuska. "Please mu je asibiti, kaga still kana zubar da jini." A hankali ya kalle ta ya ga ta marerece masa, ta zama wata kalar tausayi. Ki yayi wa motar ba tare da ya ce mata komai ba. Suna fara tafiya Sana ta ce, "Amai nake ji." Bai yi mata magana ba, ya gangara gefen hanya yayi parking. Yana tsaye da motar ta fito da sauri, tun kafin ta tsugunna ta fara sheƙa amai. A hankali ya buɗe motar ya fito ya zagayo inda take. A hankali ya tallafo ta cike da tausayi ya shiga yi mata sannu. Sai da ta gama yin aman nan kana ya buɗe mota ya ɗauko ruwa ya zuba mata ta wanke jikinta. Jikinta sai kyarma yake yana rawar sanyi. A hankali ta miƙe tsaye jiri na ɗibar ta. Ganin tana neman faɗuwa ya sa shi ɗaukar ta cak ya saka ta a cikin mota. Kana shi ma ya zagaya ya shiga. Kwantar mata da kujerar motar yayi kana ya kashe AC saboda yadda take rawar sanyi. Kai tsaye asibiti ya nufa da ita, yayi parking a harabar asibitin, bai yi mata magana ba ya zagayo ya buɗe motar ya tallafo ta. A hankali Sana ta zuro kafafunta waje, cikin sanyin jiki ta shiga takawa zuwa cikin asibitin. Shi kwa Samoli yana tallafe da ita, da sauri nurses suka tare su, suka amshi Sana daga hannun Samoli. Bai sake ta ba gaba ɗaya yana riƙe da ita. Yana riƙe da ita daga ɗaya ɓarin. Ofis ɗin doctor aka nufa da su, a hankali suka zaunar da ita akan kujera. Doctor ya miƙe da sauri yana murmushi ya ce, "Sannu." Kai kawai ta ɗaga masa. Doctor yana shirin fara duba ta, ta kalli Samoli ta ce, "Please ka je a yi maka dressing hannunka." Kallonta ya yi ba tare da ya ce mata komai ba, ta ƙara maraicewa ta ce, "Please." Ya ce, "Bari a fara duba ki tukunna sai in je." Sana za ta yi magana doctor ya ce, "Wow, amazing lovers, gaskiya kun burge ni da yadda kuke bala'in so da kulawa da junanku." Samoli zai yi magana, nurse ɗin ta yi dariya ta ce, "Bari kai dai doctor, they are wonderful and best couples of the whole world wallahi. Sun yi masifar dacewa da juna." Ɗaya nurse ɗin ta ce, "Saboda tsabar yadda yake caring da son matarsa ya ma ki bari mu riƙe ta mu kaɗai." Doctor ya ce, "Allah ya sa dai baby ne, na yi maka babban albishir dan da ganin ku sabon aure ne kuma akwai soyayya a wajen. Kaga idan baby ne amarci yayi kyau." Ɗaya nurse ɗin ta ce, "Aiko da gani ma laulayi ne." Ɗayar ta ce, "Aiko da kaya na zan kwaso na dawo gidanku domin ganin ikon Allah. Dan na san za a sha drama a goyon cikin nan." Tunda suka fara magana idan Samoli yana kan Sana yana karantar yanayinta. Bai iya gane yanayinta ba saboda halin rashin lafiyar da take ciki. Kallonsa ya maida ga doctor da nurses ɗin yayi murmushi ba tare da ya ce komai ba. Ya nufi dressing room. Ita ko Kulut da gudu ta fito hannunta riƙe da trolley, ganin babu motar su Sana yasa ta fashewa da kuka ta nufi hanyar fita. Hanash da ke tsaye yanda ta bar shi bai ko motsa ba, cike da tsantsar bakin ciki da takaici. Yayi saurin shan gaban Kulut ya marerece fuska ya ce, "Please ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Bata ko kalli inda yake ba, ta ci gaba da nufar gate tana kuka. Rike ta yayi ta yi saurin fusge jikinta ta ce, "Kar ka kuma taɓa ni." Da sauri ya janye hannunsa haɗi da cewa, "Na bari, dan Allah to ki yi haƙuri kin ji." Kallonsa ta yi ta ce, "Wallahi ka bani mamaki Hanash, na yarda da kai 100%. Idan wani ne ya faɗa min za ka yi dukkan wannan wallahi ba zan taɓa yarda ba. Na ɗauka kai mai gaskiya ne, na zata kai ɗin daban ne a cikin millions of millions ɗin maza. Ban taɓa ƙin yarda da gasgata ka ba, ban taɓa yin kokonto a kanka da maganar ka ba. Hanash, na yarda da kai sosai, me yasa za ka yi haka? Me yasa za ka tarwatsa dukkan yardar da na yi maka? Me yasa za ka kawo kokonto da zargi a zamantakewar mu? Me yasa za ka zama mai fuska biyu? Why kake ƙoƙarin raba ni da Sana? Me yasa Hanash, me yasa?" Ta ƙarashe maganar cikin matsanancin kuka. Muryarsa na rawa ya ce, "Wallahi Kulut ni ma ban san me yasa nake yin haka ba, amma dan Allah ki yi haƙuri kin ji." Kallonsa ta yi ta ce, "Ina, ai ba maganar haƙuri Hanash. Idan baka manta ba tun farkon alaƙar mu da kai na faɗa maka cewar Sana ita ce komai nawa. Ina matuƙar son ta fiye da komai da kuma kowa. Na faɗa maka bana ƙaunar dukkan wani abu da zai shiga tsakanina da Sana. Don haka rabuwa da kai ta zama dole Hanash." Ta faɗa tana jan trolley ɗinta. Da sauri Hanash ya fara ƙoƙarin karɓar trolley hannunta. Cikin tsawa ta ce, "Da Allah ka rabu da ni." Da sauri ya sake ta, ya ɗaga murya yana cewa baba mai gadi, "Kar ka sake ka buɗe mata gate, kar ka bari ta fita." Jin abin da ya ce ya sa Kulut durƙushewa a wajen ta saki gigitaccen kuka. A hankali Hanash ya durƙusa a kusa da ita cikin rawar murya ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri ki tashi mu shiga cikin gida." Da jajayen idanuwansa ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Wallahi ko yunwa da rana za su kashe ni, ba zan shiga cikin gidan da aka haramta wa mai Sana shigarsa ba." Sosai Hanash ya shiga lallaɓa ta tare da bata haƙuri, amma fafar ta ƙi ko sauraron sa. Sosai Hanash ya yi mugun mamakin taurin kan Kulut.
A ransa ya ce, dama an ce masu haƙuri ba su iya fushi ba. Ganin ta ƙi sauraron sa ya sa shi miƙewa cikin sanyin jiki ya ce, tashi mu je na kai ki gidan da kaina. Babu musu Kulut ta miƙe. Da kansa ya buɗe mata gaban mota amma ta ƙi shiga. Ta buɗe bayan motar ta shiga ta zauna. Murmushi yayi tare da girgiza kansa. Kana ya zagaya ya shiga motar yayi mata ki. Tunda ya fara tuƙi yake kallonta ta madubi yana bata haƙuri haɗi da rarrashinta, amma ta yi masa banza, ta ci gaba da kukanta. Har suka ƙarasa gidan yana ta faman bata haƙuri. A harabar gidan yayi fakin, da sauri ya fito jikinsa yana rawa ya zagaya ɓangarenta. Fitowa ta yi ita ma tana jan trolley daidai lokacin da Abu da Didi suka fito. Turu suka yi a harabar gidan suna kallon ikon Allah. Cikin nutsuwa Hanash ya ƙarasa inda suke, har da durƙusawa har ƙasa ya gaida su cikin girmamawa. Cikin fara'a suka amsa masa. Kulut ta ƙaraso inda su Abu ke tsaye ta durƙusa ta gaishe su. Abu bai amsa gaisuwar ba ya ce, "Lafiya na ganki da akwati?" Shiru Kulut ta yi haɗi da sunkuyar da kanta ƙasa. Abu ya ce, "Tambayar ki nake yi, lafiya na ganki da akwati? Me kika zo yi gida har da zuwa da akwati?" Abu ya ce, "Biki ake yi ko suna a gidan?" Kan Kulut na ƙasa ta ce, "A'a." Abu ya ce, "To uban me ya kawo ki gidan nan?" Cikin kuka ta ce, "Abu, na dawo gida ne." Abu ya ce, "Ban gane kin dawo gida ba. Me kika dawo yi?" Shiru Kulut ta yi bata ce komai ba. Abu ya ce, "Magana nake yi miki." Cikin kuka Kulut ta ce, "Ba zan kuma zama da shi ba." Abu ya ce, "Shiwa?" Kulut ta ce, "Hanash." Abu ya ce, "Akan wani dalili?" Shiru Kulut ta yi bata ce komai ba. Ci da sha ne baya baki ko haƙƙinki na auratayya ne baya biya miki? Ko kuwa mutuncinki ne ya kasa karewa? Ko kuma nauyinki da ke kansa ne bai sauke ba? Cikin sanyin murya Kulut ta ce, "A'a." Abu ya ce, "Allah yake saɓawa ko kuma mai shirka ne?" Nan ma ta sake cewa a'a. To giya yake sha ko kwaɗan luwaɗi ne? A'a ta kuma cewa. Abu ya ce, "A'a, to a cikin sharaɗin rabuwar da Allah ya gindaya akwai ɗaya a tsakaninku?" Nan ma ta ƙara cewa a'a. Abu ya ce, "Auren dole muka yi miki ko kuma muka kawo miki shi muka matsa miki shi akan sai kin aure shi, yanzu kuma kika gaji da shi?" A'a ta ce tana zubar da hawaye. Abu ya ce, "Ke kika kawo kanki kika ce kina so ko?" Ta ce, "Eh." To shine dan iskanci daga yin auren dududu wata 5 zaki kwaso kaya ki ce kin dawo gida? Ni dai dan Allah Abu ku raba ni da shi. Gigitaccen maruka guda biyu Abu ya maka mata a jere cikin faɗa ya ce, "Dan ubanki mu zaki maida ƙananun mutane? Daga yin auren zaki dawo? To uban me zaki dawo ki yi a cikin gidan? Tunda kike cikin gidan nan kin taba ganin an yi yaji? Ko ko tunda kike da su mamu kin taba ganin sun kwashe kayansu sun koma gidajensu? Kin taba ganin su Halan sun fita ko ƙofar gida da sunan yaji? Ko ko so kike yi ke ki fita zakka ki bar tarihi? Idan baki sani ba gwara ki sani. Haka dokar harɗa family take. Idan suka aura ko aka aure su babu saki ko yaji sai dai mutuwa ta raba da yardar Ubangiji. Ki buɗe kunnenki da kyau ki ji ni. Daga yau duk ranar da kika sake ɗauko ƙafa da sunan yaji to ki nemi wani gidan da kuma uban ba ni ba. Zan cire ki daga jerin yarana. Kin ji ko baki ji ba?" Cikin kuka ta amsa da na ji, dan Allah ka yi haƙuri ba zan ƙara ba. Ajiyar zuciya ya sauke kana ya ce, "Yawa good girl, Allah ya yi miki albarka kin ji, aje a yi ta zaman haƙuri. Duk wacce kika gani a gidan mijinta zaman haƙuri da juriya take yi. Duk matar da ta ce miki bata da matsala a gidan mijinta to ƙarya take yi. Da zarar an yi aure so da soyayya sun ƙare sai dai a yi zaman haƙuri. Idan kika bar mijinki na yanzu saboda wani dalili kin san wanda zaki sake aura? Ko shi kin san halinsa, kin san nasa ɗabi'un. Kin ga baki san hannun wanda zaki kuma faɗawa ba. Don haka ki yi haƙuri kin ji my daughter? Na san ki da haƙuri da juriya haɗi da kawar da kai da kuma saurin yafiya." Abu ya faɗa cikin tsokana. Kanta ta kuma sunkuyarwa ƙasa. Abu ya ce, "Maza tashi ki koma ɗakin ki kin ji?" Miƙewa ta yi a hankali kana ta kalli Abu ta ce, "Bari na gaida su mamu." Ya ce, "A'a ba sai kin je ba. Su ma zaune suke a gidajen mazajensu suna haƙuri. Don haka ke ma ki koma naki gidan mijin. Kya zo ki gaida su daga baya cikin daɗin rai." Ba musu Kulut ta ja trolley ɗinta ta koma mota. Hanash ya miƙe tsaye haɗi da yi wa Abu godiya sosai. Abu ya ce, "Kai ma ka yi haƙuri. Ka san mata 'yan alallaɓa ne sai an yi haƙuri da su. Mu ma duk abin da muke yi kenan har yanzu. Shi yasa kaga an kawo har tsayin wannan lokacin ana tare." Kansa ya sunkuyar haɗi da cewa insha Allahu Abu. Sallama suka yi kana suka tafi. Didi da ke tsaye bai yi magana ba har Kulut suka tafi. Kana ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Oh, yaran zamani da ya ba haƙuri. Daga yin auren har an kwaso rigidi-rigidi an taho yaji gida." Abu ya ce, "Kai dai bari." Didi ya yi murmushi ya ce, "Uban ya an yi faɗa an dawo kuma ana rarrashi." Abu ya ce, "Yaran yanzu ne sai da hakan, mulkin soja zalla baya yi musu. Dole sai an haɗa da mulkin farar hula an yi musu siyasa. Ina murna na kusa gama aurar da yarana lafiya. Tana neman ɗaga min hankali ta tada min zaune tsaye." Didi yayi dariya kana suka nufi ɓangaren iyayensu don dama can suka fito za su je.
A asibiti kuwa sai da aka gama wa Samuel treatment kana ya koma inda ya bar Sana. Doctor na ganin sa yayi dariya ya ce, "Master of Love." Murmushi Samuel yayi haɗi da cewa, "Ya take?" Doctor ya ce, "Gaskiya ba ta da lafiya sosai. Me ke damunta?" Doctor yayi murmushi tare da miƙa wa Samuel takardar ba tare da kawo komai a ransa ba ya karɓi takardar. Karab idonsa ya sauka akan abin da doctor ya rubuta. Da sauri Samuel ya miƙe haɗi da cewa, "What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba dai kwantar da ita za ku yi ba ko?" Fuskar doctor ɗin ɗauke da tausayawa ya ce, "Eh, dan gaskiya ko da za mu sallame ta sai ya kai zuwa gobe. Me ke damunta?" Zazzaɓi ne da ciwon kai, kuma dole sai an yi mata ƙarin ruwa da allurai. To tana ina? Samoli ya faɗa a taƙaice. Muje, doctor ya faɗa yana fita daga ofis ɗin. A baya Samoli ya bi shi har zuwa ɗakin da aka kwantar da Sana. Hannunta ɗauke da drip, bakin gadonta ya je ya tsaya haɗi da ƙura mata ido. Doctor ya ce an yi mata allurar bacci ne don ta samu hutu, don ta jigata sosai. Ajiyar zuciya Samoli ya sauke haɗi da yi wa doctor godiya sosai. Sallama doctor ya yi masa kana ya fita. A hankali Samoli ya zauna a bakin gadon haɗi da ƙura mata ido. Sai a lokacin ne ya hango 'yan ramar da ta yi, fuskarta ta yi firit ga hasken da ta ƙara. Cikin nutsuwa ya kai hannunsa saman goshinta ya shafa, a hankali ya riƙa shafa saman goshin nata zuwa kanta. Cikin bacci Sana ta saki ajiyar zuciya, haɗi da motsawa ta kamo hannun Samoli ta rungume a ƙirjinta. Cikin sanda Samoli ya fara ƙoƙarin zame hannunsa daga jikinta. Idonta a rufe still tana bacci ta tura baki, haɗi da ƙara ƙanƙame hannun a ƙirjinta. Kana ta gyara kwanciyarta. Murmushi yayi kana ya zame hannun nasa. Baki Sana ta kuma turawa haɗi da kwaɓe fuska kamar za ta yi kuka cikin shagwaɓa. Ita a dole an yi mata ba daidai ba. A hankali ya miƙe daga bakin gadon kan sofa ya koma yana tunanin abin yi. Ya san dai bai kamata a ce ta kwana a asibiti ba tare da sanin family ɗinta ba. So dole ne ya sanar da su. Amma ta yaya? Ya tambayi kansa. Shiru yayi na tsayin lokaci yana tunanin abin yi. Wayarta da ya bari a cikin mota ya tuno. A hankali ya miƙe ya je bakin gadon ya ja mata blanket sama ya rufe ta. Kana ya juya zai fita. Caraf ya ji ta riƙo hannunsa cikin nata. Juyawa ya yi haɗi da zuba mata ido. Gani ya yi still dai baccin take yi. Cikin bacci Sana ta ƙara riƙe hannunsa gamgam a cikin nata ta ce, "Please kar ka tafi ka bar ni." Ta faɗa tana yamutsa fuska alamun shagwaɓa. Murmushi ya yi tare da cire hannunta. Ya shafa kanta da yi mata kiss a goshi kana ya fita. Tun daga nesa ya using remote ya yi unlocking motar, yana daga waje ta ɓangaren zamansa ya zura kansa ya ɗauko wayar, kana ya rufe motar ya koma cikin hospital ɗin. Gudun kar ya shiga cikin ɗakin ya yi waya ya tashe ta, ya sa shi tsayawa daga ƙofar ɗakin ya kunna wayar. Luckily babu pin a wayar, ya yi mamakin ganin wayar babu pin, don wancan karan ma haka ya gani. Wayar ya shiga juyawa a hannunsa yana kallonta, haɗi da tunani don ya san iso hardly ka ga wayar 'yan mata da samari a wannan zamanin babu password. A ransa ya ce, ta yarda da kanta kenan. Ya faɗa yana dialing number Abu da ya gani jere a cikin miss call. Tana soma ringing Abu yayi picking. Cikin girmamawa Samoli ya ce, "Assalamu alaikum." Dan shiru Abu yayi jin muryar namiji, sai da Samoli ya sake maimaita sallamar kana Abu ya amsa. Gaida shi Samoli yayi. Abu ya amsa cikin sanyin jiki. A nitsai Samoli ya yi masa bayanin shi malamin su Sana ne, kuma yanzu haka tana asibiti ba ta da lafiya har an kwantar da ita. Cikin tension Abu ya ce, "Subhanallah, wani asibiti aka kwantar da ita?" Cikin nutsuwa Samoli ya yi masa bayani sosai Abu ya yi wa Samoli godiya kamar me. Kana Abu ya ce, "Ga su nan zuwa yanzun nan." Bayan Abu ya kashe wayar ya kalli Mamu ya ce, "Dama Sana ba ta da lafiya kika bari ta tafi makaranta?" Mamu ta ce, "Wallahi ban sani ba, me ke faruwa?" Abu ya ce, "Lecturer ɗinsu ne ya kira ni yanzu yake shaida min an kwantar da ita a asibiti." A kiɗime Mamu ta miƙe tana salati, "A wanne asibitin kuma me ke damunta?" Abu ya ce, "Kwantar da hankalinki, ya ce min zazzaɓi ne kawai. Yanzu zan yi wa Didi waya ya je." Mamu ta koma ta zauna tana sauke ajiyar zuciya. Abu ya yi dialing nambar Didi bayan ya gaida Abu ya ce, "Yarka ce ba lafiya an kwantar da ita a hospital." "Subhanallah, a wani asibitin kenan?" Didi ya faɗa cikin tashin hankali. Abu ya yi masa bayani kana ya kashe wayar. Da sauri Didi ya miƙe ya yi falo wajen Jojo. A gaggauce ya mata bayani kana ya ce ta shirya abinci yanzun nan. Ita ma da sauri ta miƙe ta shirya suka fita. A compound Didi ya haɗu da Ziyad da Zafran. Ganin yadda suke sauri ya sa su nufar su suna tambayar su lafiya. A gaggauce Didi ya yi musu bayani kana ya shiga mota suka tafi. Ziyad ya ce wa Zafran, "Je ka shirya ka zo mu tafi." Zafran ya amsa da "Okay."
Ko da suka shiga, su Halan cewa suka yi sai sun bi su. Haka gaba ɗayansa suka ruguntsuma suka tafi asibiti. Samuel yana gama wayar ya koma cikin ɗaki ya zauna a kan sofa. Ba fi mintuna 20 ba su Didi suka ƙaraso. Nambar Sana Didi ya kira, Samuel ya yi picking. Didi ya ce ga mu mun ƙaraso. Samuel ya fita ya shigo da su. Su Juju ba su jima da zuwa ba su Ziyad suka ƙaraso. Gaba ɗayansu hankalinsa a matuƙar tashe yake, jikinsa har kyarma yake yi. Duk sun yi cirko-cirko a bakin gadon da Sana ke kwanciya. Halan sai shafa kanta take yi, yau kam Samoli ya ga yadda Sana ke da gata, ake kuma mugun santa a cikin family ɗinsu, don kowa ka gani a cikinsu yadda ka san zai ɗora hannu a kai kurma ihu. Ganin dangin Sana sun zo ya sa Samoli ya yi musu sallama. Sosai su Didi, Ziyad da Zafran da Juju suka yi masa godiya kamar me. Sai lokacin ne hankalin Halan ya kai kansa. Ta yi mamakin ganinsa sosai, har ƙasa Halan ta durƙusa ta gaida Samoli cikin girmamawa. Shi ma ya amsa cikin mutuntawa, har bakin motarsa Ziyad da Zafran suka raka shi, kana suka kuma yin musabaha, haɗi da sallama ya tafi bayan ya ba su wayar Sana ɗin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade